Matar ɗan ƙauye, kashi na 7. Ali Gadanga yi ƙoƙari da ya kai kansa cikin dare bai ɓata ba. Shi ma inspector bayan su ya biyo. Sai da suka je asibitin aka ba su gado. Sannan inspector ya karɓi wayarsa gun Gadanga, ya kira Alhaji ya sanar masa duk yadda aka yi. Amma inspector ya ce ya kwantar da hankalinsa, kada ya tawa cikin tsohon daren nan. Ciwon na Kalisa ɗin ma kaɗan ne, likitoci na kanta. Alhaji hawa gyaɗa kansa yana jinjina ga jarumtar da Gadangaye. Lallai Gadangaye masa komai, ba zai manta da alkhairinsa ba. Yau ya ƙara yarda ga dangana masa son gaskiya, dole ya ƙara masa riƙo mai kyau, kuma zai ƙara masa matsayi a cikin gidansa da gun aikinsa. Ko da suka je asibitin, Alhaji ya tausaya yarsa, ganin yadda duk ta koma ta rame, fuska ta tafiyar ga goshinta da bandage, an yi ƙoƙarin yin komai a kanta, jinin da take zubarwa ya tsaya. Duk sun taru a kanta, Gadanga, Inspector Musa, Ilu, Alhaji da Hajiya. Likita ya shigo don yi musu jawabi. Hajiya Laila sai share hawaye take na jin tausan yar tata. Likita ya dubi Alhaji ya ce, "Alhaji, ai an yi babbar sa'a ma da bata sami wata babbar matsala a cikinta ba, don ta bugu da yawa, sakamakon haka ma cikin da ke jikinta ya zube." "Ciki, ciki," a tare duka suka faɗa, suka kuma hau kallon kallo a tsakaninsu. Alhaji ya ce, "Haba dai ciki, likita, ni ban san Kalisa da ciki ba." Likita ya ce, "To ai da alamar cikin bai daɗe da shiga ba, na kwanan nan ne, ko ma dai me, mu gode wa Allah, kar mu tsaya buɗe buɗe tunda har ya fita ta sauƙi ma." Hajiya Laila ta sauke ajiyar zuciya tana goge hawaye. Wato ashe mugayen har ciki suka wa yarta, lallai dole ta yi musu Allah ya isa. Alhaji ya ce, "Likita, ina ɗaya patient ɗin ne, ya dawo hayyacinsa?" Likita ya ce, "Eh, mun samu ya farfado, amma an yi masa allurar bacci domin da sambatu ya farka. To muna so ya dawo daidai saboda suspect ne, za mu kawo 'yan sanda gunsa, akwai binciken da za mu yi a kansa. Akwai binciken da za mu yi a kansa sosai," cewar Alhaji. Gadanga waje ya fita yana tunanin wannan al'amari na zancen cikin da ya fita daga cikin Kalisat. Zuciyarsa ta shiga wasi. Allah ya sa dai ba cikinsa ba ne. Take wata zuciyar ta kwaɓe shi. Na ya daina wannan tunanin ma, ka manta cewa ta saba bin maza, ba kai ne faro ba, kuma ai baka zuba mata a ciki ba, ka fita kaga kenan ba naka ba ne dama. To ai an ce ma cikin kwanan nan ne bai daɗe ba, kai ko da ka daɗe da yi. Zuciyarsa ta sake jaddada masa. Ya zauna akan faranda ya dafe kansa, tabbas Kalisa ta cuci kanta, domin ya san ba 'yan garkuwa ne suka yi mata ciki ba, dama ashe kenan da abinta a jikinta. To sai dare ɗan garkuwan ne ya farko cikin hayyacinsa, yana buɗe idonsa ya ga jami'an tsaro a kansa. Yana buɗe idonsa ya ga jami'an tsaro a kansa sun kai shida, kowanne da kakinsa da bindiga a hannu. Cikinsa ne ya ɗori ruwa, lallai asirinsa ya toni, kashinsa ya bushe. Ya tashi zaune da ƙyar don jikinsa ya yi tsami. Ya tashi zaune da ƙyar don jikinsa duk ya tsami na bugun da ya sha gun Gadanga. Gashi goshinsa a kumbure yake, ya taɓa ya ji bandage. Likita ne ya bada sallamarsa ganin ya farko ƙalau. Suka tasa shi a gaba sai station. A bayan kanta aka sashi ya tsuru-tsuru ana masa tambayoyi masu tsauri. Abin da ya fara faɗa shine shi ɗan Kaduna ne, kuma ubangidansu ne ya sa su sato Kalisat ɗin. Alhaji yana gurin ya zaton ko a cikin waɗanda yake hulɗar kasuwanci ne suka yi masa hakan, to ashe ba haka bane. Jin wannan mutumin ya ce saurayin yarinyar ne, sunan shi Safras. Kairat ta tura ɗakin ta shiga da ɗaukin ganin aminiyarta. Jingina tsaye jikin taga ta hango ta tana goge hawaye, ta ƙarasa gare ta da sassarfa. Kairat ta tura ɗakin ta shiga da ɗaukin ganin aminiyarta. Jingina tsaye jikin taga ta hango ta tana goge hawaye, ta ƙarasa gare ta da sassarfa. Ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Ƙawata sannu, ƙawata sannu, kin ji? Kin ga ki kuwa? Wallahi dukin rami." Kalisa ta kuka tana faɗin, "Kairat, Safaras ya cuce ni, Allah ya isa na. Shi saka ni a wannan halin, ashe dama ba so na yake tsakani da Allah ba. Ashe dama maganar da ya gaya min ƙarya ce, ya ce zai bar garin saboda za a yi masa auren dole. Wallahi ya cuce ni. Ya sa an sace ni don ya samu kuɗi ta hanyata. Ya sa an sace ni don a cutar da ni. Wallahi, kin gani tun da na je ba ci ba sha saboda tunani. Allah ya isa na, ba dan Aliyu Gadanga ba da tuni sun cutar da ni da mahaifina." Kaira ta janyo ta zuwa kan gadon suka zauna ta ce, "Ba ni labarin mai Gadangan ya yi musu har yau kike yabansa, mutumin da kika tsana." Kaira ta goge hawaye tare da limshe ido tana cewa, "Tabbas Ali Gadanga kusar yaƙi ne. Ya ci sunansa saboda ya artabu da mutanen nan, wani sai da ya sumar da ɗaya daga ciki duk dan ya ceto ne da kuɗin mahaifina. Wallahi tun a lokacin da ina hannunsa na ji Allah ya dasa min sansa har a raina. Har ka yau kuma sansa karuwa yake, jin cewa ma ashe wanda nake yi mazallar so shine sa aka yi min haka. Wallahi ƙawata, a yau ina cike da tarin nadamar abubuwan da na ringa yi wa Aliyu duk dan faɗin rai da son zuciya na biyan ruɗin shedan." Sai ta fashe da kuka mai cin rai. Kaira ta haurar rashinta, "Ki shiru ƙawata, na san tun da har kika furta to tabbas da gaske gaske kike, da gaske kuma zuciyarki take akan Aliyu. Kada ki dama, abu ne mai sauƙi, shi ma zai soki. Ni kaina gayan ya min tun wani lokaci da na zo gidan ya dawo ya daga aiki, Allah ya masa ta kyau da kira. Tabbas na so na kai hari gunsa domin na yi nazarin in har ya ji kiwo Tabbas na so na kai hari gunsa domin na yi nazarin in har ya ci kiwo babban mutum ne na nuna sa'a a lokacin. Shiru kawai ne, ban gaya miki ba saboda na san zaki challenge akai, kiga kamar na faɗo. To amma tana zuciya ki ta yi ƙarfi akai, zan taimaka miki. Naga kin mallake shi, na ga kin mallake shi ƙawata. Kin ga yanzu ma mun tattauna da momi, ta gaya min ta shiga damuwa na halin da kuka kasance da Safras. Gashi ya kai ki ya baro, yanzu momi so take in kin wartsake ki aure, tunaninta kawai to wa zaki aura, kina wulaƙanta mutane. Kaira ta tsayar ta hajin Kalisa din ba ta yi magana ba, yasa ta ci gaba. Kin ga yanzu dole ki canza halayenki, ki zama macen ƙwarai don ki burge Aliyu, ya zama kina masa biyayya da bashi girma. Ke ina so ma ki zama mai masa komi, tun daga share ɗaki da girki da duk wani abin da zai ji daɗi a ransa har ya jikin burge shi. Kalisa ta ce, kai ƙawata, ba zan iya zama 'yar aikinsa ba, a ƙarƙashin mahaifina fa yake, sai kuma ni in zama a ƙarƙashin sa, kai haba ne ba. Tsaki kai da ta ja ta ce, ashe ba za ki iya janyo hankalinsa akan ki ba, kina mace, lallai to za ki rako mata duniya. Kin san ko kyautata na janyo soyayya, kuma kamar yadda kike so ki ga gaba kin zama matarsa, in baki ya gani ba kina zaton zai yarda da zaki iya masa wahala a matsayin ki na wacce bata saba ba? Kalisa ta nisa ta ce, to zan gwada ƙawata, Allah ya sa na dace. Kaira ta ce amin. Suna rufe baki aka turo ƙofar aka shigo. Daɗi da momi ne da kuma Gadanga. Suka yi tsit suna kallon Gadanga wanda ya sha wata shadda milik da hula milik, ya yi kyau ainin. Daɗi ya ce, sannu Kalisat, kin ji? Ta ce, yau Daɗi, an samu nasarar kamo shin? Ya gida kai ya ce, eh, an kamo iyayensa da farko da ba a same shi ba, sai yau kuma ya kawo kansa da ya jin shine aka sake su, shi kuma aka kama shi. Mami ta ce, Aliyu ya taho da abinci, zaki ci? Ta kai kallon ta kan Gadanga da yake ta latsa-latsan wayarsa, ta limshe idonta ta girgiza kanta alamar ba za ta ci ba kenan. Mami ta ce, a'a, ko shayi ya kamata ki sha, ba fa komai a cikin ki. To kawai ta ce, ta san tana jin yunwar, ranta ne kawai ba daɗi. Kaira ta haɗa mata shayi haɗin martuku ta miƙa mata, ta karɓa ta hausha a hankali. Sai da ta warke tsaf kana aka sallamo ta suka koma gida. Kullum sai Kairat ta zo gidan don ta ɗebe mata kewa. Iyayen Kairat sun zo dubiyar Kalisa gidan, kullum sai an yi baƙi na yin jaje. Gadanga ya koma bakin aikinsa, hankalinsa ya kwanta. Sai dai kuma tunanin matarsa Zainabu ya cika masa rai. Yana so ya ɗauko ta, to amma ya fi so ya sami gidan kansa, baya so ya kawo ta gidan saboda Khalisat yana tunanin za ta bashi matsala. Ko da hakan ta kasance da Khalisat bai ji wani tausanta ba, har yanzu tsanar da ya mata nanan daram a ransa, duk abubuwan da ta yi masa ya kasa manta da su. Shi ma kuma da abubuwan da ya mata don ceto ta a lokacin nan saboda mahaifinta ne. Alhaji ƙarshen wata kamar yadda ya saba ya biya ma'aikatansa albashi, amma wannan karan ya ninka Gadanga salary. Ita zai ringa ninka masa ne ya ringa bashi na abin da ya fi hakan, saboda yadda ya ceto yarsa ya ji daɗin hakan sosai. Bai zaci jarumtar Alin ta kai hakan ba. Gadanga murmushi ya ringa yi yana godiya ga Alhajin. Alhaji ya ce, baya ga nan ma mota na siya maka, tana can a parking space, Honda ce, na ga ka iya tuƙe shi yasa na baka ita kyauta, duk da ba sabuwa bace, amma ina maka fatan ka sai sabuwa wata ran da kanka Aliyu. Gadanga ya dukar da kai yana ƙara godewa. Hajiya Laila ta ce, kai, amma na ji daɗi Alhaji, ina taya shi godiya, Allah ya bar zumunci. Alhaji ya ce amin, sai dai ina so Aliyu kai min wani taimako, ba don wai don ka taimaka min din a dole ranka bai so ba na baka motar, a ina so ka yi min taimakon nan tsakani da Allah ne Aliyu. Gadanga ya dago kai ya kalli Alhaji ya ce, faɗi ko menene zan yi shi zuciya guda, babu tantama Alhaji, na ɗauke ka tamkar mahaifina, zan taimaka maka da koma mai Alhaji. Alhaji ya ce, so nake kai min rufin asiri ka wuri Kalisat. Da sauri Gadanga ya kalli Alhaji ya sadda kai ƙasa gabansa ya hau dukan uku uku. Ya faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya ga firgicewa sosai a idon Gadanga, amma sai ya mazi ya ce, na san za ka yi mamaki domin abin da Kalisa ta yi ba kowa ne zai iya auren ta ya rufa mana asiri ba sai kai. Na hanga na hango na ga kai ne zaka iya zama da ita cikin rufin asiri. Mun yi shawarar ne da mominta, fata na ka amince, domin in har ka amsa min to wallahi ko tana so ko fata so bata isa ta bijire min ba. In ku har ta nuna rashin amincewarta to sai dai ta nemi wani uban ba ni ba. Gadanga kansa a ƙasa ya rasa ta cewa rana zafi inuwa ƙona taɓe jan ya wuri Kalisat ya faranta masa rai, shi kuma nasa ya kuntata, me zai da fanko ga giredinsa can a ƙauye, ko dan Alhaji bai san yayi aure ba shi yasa zai kawo masa zancen yarsa, to ko gara ya sanar masa ko zai janye ƙudurinsa. A hankali ya sadda kai ƙasa yana cewa, Alhaji, na yi aure a ranar sadakar bakwan inna. A ranar aka ɗaura min aure da yarinyar da muke soyayya Zainabu, iya kula ita ta ba da sadaki ma. A yanzu haka ma shirye-shiryen da nake na je na taho da ita nan garin ne. Alhaji ya ce, to wannan ba matsala ba ce ai, in har ka amince da Kalisa din sai in baka gida kyauta a GRA mai fat ne, ka zauna da su, kada ka damu, dole ta zauna da matarka ai. Hajiya Laila ma hakan bai daga mata hankali ba na jin Gadangan ya aure, ita ma fatan ta ya amince musu kawai. Gadanga ya dilmiya tunani, to in ya ki amincewa ai bai kyauta wa ubangidansa ba, bai masa adalci ba, ya nema abu ya ki masa har ya bashi gida da mota da ƙarin salari duk dan ya aure yarsa.
Ya san kuma yadda Kalisa ta tsane shi ba za ta ji daɗin hakan ba. In har ta ganta yau a matsayin matarsa, dole za ta koka ta ciji yatsa. Kuma shi dama a kullum burinsa ya ga ya rama abubuwan da ta ringa masa. To aiko dama ce ta zo masa cikin sauƙi, to me ya rage masa? Kawai ya amince shi ya fi. Gadanga ya ɗago kansa su kwane kalla Alhaji ya ce, na amince Alhaji, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare ni. Amin amin Aliyu, cewar Hajiya tana farin ciki ta furta haka. Yau Gadanga ya faranta Alhaji rai a karo na biyu tun zuwansa gidan, dole shi ma ya zamto mai faranta masa. Ya murmusa tare da faɗin, na gode Aliyu, abin da kai min Allah ya maka na kyautatawa, kuma ina so ka sani ba dan na cuce ka ne hakan ba, dan in ƙara danƙon zumunci ne duk da ka taimaka min ma, domin na san aurenka da Khalisat zai yi zamar min ci gaba da taimako ni da ita, domin na tabbata duk halayenta da ba na ƙwarai ba dole za ta zub da su saboda tana shakkar ka, kuma na san kai ne kaɗai za ka rufa mana asiri a duk yadda ka same ta, kuma na san ko bayan raina za ka riƙe ta da kyau, ba za ta wulaƙanta ba. Na gode Aliyu, kai ɗin jangwarzo ne mai amana, kyawun hali. Allah ya maka albarka ya kuma ji kan iyaye da kakanni. Amin, cewar Gadanga. Dadi ya ce, yaushe kake ganin za a tsaida ranar da za a ɗaura wurin, don bani so a ɗau dogon lokaci? Gadanga ya ce, duk lokacin da ka tsaida yayi, sai dai ina so in je ƙauye mu saboda in taho da Zainabu. Hajiya Laila cikin raha ta ce, sunan irtawa Zainabu? Gadanga ya gyaɗa kansa. Dadi ya ce, yaushe za ka tafin? Gobe insha Allah. To ba matsala, tunda gobe Friday ina so ranar Sunday sai a ɗaura auren idar da sallah, ko baka nan baka da matsalar sadaki zan ba da aljihuna. Ho Gadanga ɗan gata, shi kam ya ji daɗin sa, kowanne sadakinsa kyauta ake badawa, sai dai ya kwashi gara basa kenan. Momi ta katse shi da saurin faɗin, a'a Daɗi, ni zan ba da saboda Gadanga ne ni ma a gona. Daɗi ya saurin ciya, bar ni na biya Momi, zan ba da da aljihuna, in ya so sai kiki musu wata hidimar. Ta ce, to a shi kenan, in yata Zainabun ta zo ita ne mata kayan ɗaki. Gadanga ya hau murmushi, farin ciki ne yaransa jin za a gatan ta Zainabinsa. Lallai mutanen nan suna son sa sosai. To ranar Juma'a da sassafe suka ɗauki hanyar ƙauyen Murna, shi da direbansa abokinsa kuma wato Mudi. Suna tafi suna hira, Mudi ne masa jinjina na yanda ya artabu da yan garkuwa. Nan Gadanga ya gaya masa yadda suka yi da iyayen Khalisat, ya gaya masa cewar za a ɗaura auren su ranar Lahadi. Mudi ya kama baki yana dariya ya ce, kai mutumi na, amma fa ka more da yawa. Da ma ni ne haka ɗan gata. Gadanga ya karkata kai yana masa wani kallo. Ina fa gata anan? Za dai a takura mini da amarya ta Zainabu ne. Wallahi banda ina ganin girman Daɗi da babu yanda za a yi in karɓi fankon yarsa. Haba ai na cutu da yawa in har na rayuwa aure da ita. Mudi ya ce, to amma dai ko me gare ta ai za a sha kuɗi ko? Ya faɗa yana dariya. Tsaki Gadanga ya ce, kan idan cin naira ne, ba za ka duba yadda ake so ka sama 'ya'yanka uwa ta Garba ne, sai dai naira kake hange, wanda kuma in ka ce za ka nuna kwaɗayinka to kana tare da takaici kuma dole ka juri wulaƙanci. Mudi ya so sake ya ce, kuma fa haka ne da wannan dan wannan, na san ka mutumi na da tsaro da kuma rashin jan mutum a jika. Kada ka ga an baka kyautarta ka ce za ka gallaza mata, ka yi adalci tsakaninsu, kada ka nuna ka fi son uwar gida Zainabu. Garin gaicin faɗa ma bata baki ne Mudi, a dole Kalisa ta ɗauri ɗamarar yin haƙuri a tare da ni, saboda kai ma ka san akwai bambanci tsakaninsu, balle zuciyata Zainabu take so, ita ko 'yar sadaka ba san taɓa santa ba, ko kallon arziki ba za ta ishe ni ba, in ta za ta zauna ta zauna, in kuma ba za ta iya haƙurin zama ba to za ta iya ƙara gaba. Ni kam dai ba na riga da na amsa ba, to ban da laifi a gun Alhaji, in har ta bijire ita za su ga laifi ba ni ba. Kai ma ko za ka yi laifin in har kai wa diyarsa riƙon sa kai narkashi, tunda ka san ba zai ji daɗin ya ga kana gallaza mata ba, yarda ce yasa ya baka ita fa. Kaga mu rufe wannan maganar tun kafin mu shiga ƙauyenmu, don bana so kowa ya jima. Cewar Gadanga ya faɗa yana mai kawar da kansa gefe. Ko Zainabu ba za ta ji ba za a yi mata kishiyar kenan, ya faɗa yana dariya. Gadanga ya ce, eh bana so ta ji saboda bana so ta tashi hankalinta. Ka san kishi gun mata fa, dama ita baki baba ta je ta rame. Mudi ya ce, abokina kana son Zainabu da yawa fa. Gadanga ya ce, ita ma tana so na da yawa. Kaga ko kaso mai son ka ba laifi bane. Ina tausayin uwar ɗaki na, cewar Mudi. Gadanga ya ce, kanka ake ji. Haka Mudi ya ta jansa da zolaya har suka shiga ƙauyen. Kai tsaye gidan Iya Kulu ya sauka. Ta tare su da murna tana maraba lalai da mutanen birni, sannunku sannunku. Ta shimfiɗa musu babbar tabarma ta kawo musu fura da dambu. Ta zauna suka gaggaisa sannan ta basu guri suka fara aikawa. Da Mudi zai tafi, Iya Kulu ta haɗa tsaraba ƙauye ta bashi ya kai wa surukar ta Hajiya Laila. Har bakin mota Gadanga ya biyo shi yana jaddada masa kan cewa ya dawo fa ranar Litinin ya ɗauke su shi da amaryarsa. Mudi ya ce, gaskiya kai ɗan gatan ma'aikaci ne. Baka je yau Juma'a ba, gashi wanda ma ba za ka je ba, lalle kana shin salari a bagas. Kenta na dawo Lahadi na ɗauke ku, in ya so kaga Monday ba za ka yi fashi ba ko? Gadanga ya kai masa bugu na wasa ce, kai fa matsala ce da kai, me a ciki dan na yi fashi? Alhali mu ne da gurin kuma akwai mai kular min da komai in bana nan. Mudi ya ce, to amma ai ka yi losing na karatun weekend ko? Ba matsala, na fara kwashe komai a kaina, na kusa daina zuwa ma tun da in turanci ne a yanzu zan iya, haka lissafin ma ba zai zille min ba. Mudi ya ce, to a kenan, sai Lahadin kenan, a gaida amarya Zainabu.
Ya ce, "Litinin dai za ta ji dan sa ido," cewar Gadanga yana dariya. Mudin ma dariya yake ya tafi, yana jin son Gadanga a ransa, baya son rabuwa da Gadanga, shi yasa ya fi son ya ga cewar shi zai kai shi ko ina. Jinin su ya haɗu, sun shaƙu tun zuwansa gidan, shi ya tarbe shi ya zama abokin hirarsa, dukansu kusan tsaran juna suke. Yana jin daɗin tarayyarsu da Gadanga, don Gadangan bai da girman kai, duk da yanzu ya zama babban yaro, yana kama naira bai nesa da shi ba, yana kuma yi masa isani. Sun sha hira da Iya Kulu kuma bai ɓoye mata komai ba, jinta yake tamkar innarsa, haka zai ne mata duk yadda aka yi na sace Kalisar da kuma alkawarin ɗaurin auren su da Alhaji ya ƙulla. Iya Kulu bata so hakan ba, domin ta san halin jika ta bata da kunya, ga girman kai da kyamar talaka, gashi an shagwaba ta, bata ganin girman na gaba da ita, anya zaman nasu zai yi kuwa, dan ta san halin Gadanga baya jurar halin banza. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dama ɗora daga inda muka tsaya. Kaka kaka za mu ji ya wannan zama zai kaya tsakanin Kalisar da Gadanga a turbar aure. Ga kuma Zainabu, Allah sarki, yarinya adala mai shiru-shiru mai son Gadanga, sannan ga haƙuri, mutan ƙauye za a shigo birni. To masu sauraro, a kasa a tsare a raka a jira a cikin wannan tasha ta Sabuwar Mujalla. Ga bakin fuska kuma a danna mana subscribing tare da liking, a danna sharing. Na Bilan Love nake mai cewa bisalam, mun gode.